To inna alhamdulillah. Ai gashi an rage saboda muna mura ne, muna mura, ya haƙuri. To inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna uku kenan ko? Yau muna uku ga watan huɗu ne? Huɗu ne? To yau muna 4 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 26 ga watan tara, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, sannan muna cikin babi na bakwai, babin da yake zaburar da mu akan lazamtar tawalu'u, kaskantar da kai. Ruwa ake kaskantar da kai a kowane yanayi, tare da nisantar girman kai shi ma a kowane yanayi. Mutum ya lazamci tawalu'u, kaskantar da kai ga Allah ga kuma bayin Allah, sannan ya nisanci girman kai shi ma a kowane yanayi. A kiyayi girman kai, kada yawa Allah girman kai, kada yawa bayin Allah girman kai. Bayin Allah aka hana yi wa girman kai, ba waɗanda ba bayin Allah ba. Ai duk muna jin yana ta mana bayanin. To za mu ɗora. Malam ya ce samitu Muhammad ibn Mahmud an-Nasa'iyya, haka ne? Yaqulu samitu Aba Dawud as-Sanjiyya yaqulu sami'tu al-Asmu'iyya. Wani babban malamin lugha ne da ya zagaye shi ma ƙasashen Larabawa, garuruwan Larabawa, an gane ko, yayi littattafai da dama akan lugha. Shi ma yana da diwani na waƙa, ana ce mar al-Asmu'iyatu, waƙoƙin da ya bi cikin Larabawa duk gaba ɗaya, da shi ma wanda ya da nasa, da wanda jahiliya ne suka yi a zamaninsa ne suka yi, ya rubuce, ina jin wajen 02 ne, ɗirka ɗirka, ana ce ma al-Asmu'iyatu. Duk waƙoƙin jahiliya zaka samu a ciki. Sunan littafin kenan. Shi ma babban malami na daga cikin tabi'i tabi'ina. Yake cewa sami'tu Yahya ibn Khalid al-Barmakiya yaqulu, Yahya al-Barmaki ya ce ash-sharifu, maɗaukaki, idza taqarra'a, yayin da yake karatu na alqur'ani ko kuma yayin da yake wani karatu ma na addini, tawada'a, yana kaskantar da kansa ne. Waddani'a, kaskantaccen mutum, idza taqarra'a, idan aka ce ya samu karatu, takabbara, ya ga yana girman kai. Ashe kaga tawalu'u na madaukakan mutane ne, shine abin da yake so ya nuna ma. An gane, girman kai na kaskantattun mutane ne. Malam, babu wanda yake kaskantar da kansa sai madaukakin mutum. Ba wanda yake girman kai, malam, sai wulakantaccen mutum. Shine abin da karatun yake so nuna ma. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin rahimahullahu ya ce la yamtani'u min at-tawadhi'i ahadun. An gane ko? Yace kai, ba wani mutum wanda ya kamata, ba wani mutum da aka ce, an gane, zai hannu ga barin yin kaskantar da kai. Babu wani mutum wanda ya kamata a ce wai ba zai kaskantar da kansa ba, ko ya ƙi kaskantar da kai. Ai babu. Domin wa tawadu, kaskantar da kai, yukusibu salamata, yana haifar da samun tsira daga dukkan musifu da bala'i duniya da lahira. Wa yurisul ulfata, shi ainihin tawalu'u, kaskantar da kai, yana haifar da haɗin kai. Ulfa, haɗin kai, malam. Dan kana girman kai, wani ba zai kaunace ka ba. Shi yana daga cikin falalarsa yana haifar da ulfa, haɗin kai. Sannan wayar rafa'ul hiqida, yana tafiyar da kulli. Wa yuzhibu sadda, yana tafiyar da gaba. Tawalu, malam, inda kana tawalu za ga ba wanda zai kullata ka, dan kama ba za ku kullace kowa ba. Girman kai yana haifar da kulli, kaga dan me ake wulaƙanta ka, su kuma za su ga dan me kake musu girman kai. Kaga za a rinka rigima, kaga za a samu hiqid, za a samu sadda. Ma ma'anar hiqid? Kulli. Sadda, an gane, gaba. Dan da ya ganka zai share kawai, dan da ya ka nemi girman kai. Shi kuma da ya ga mutane zai rinka shi ma share su, saboda yana son sai sun karrama shi. Malam, girman kai mummunan ciwo ne. Kaji irin abubuwan da yake haifarwa: yana haifar da kulli, sannan yana haifar da gaba. Wa samaratu tawadu'i, ya ce amfanin kaskantar da kai, samara, amfani, amfanin kaskantar da kai, almahabbatu, malam, soyayya yake haifarwa, yana haifar da soyayya, malam. Kama anna samaratal qana'ati, Kamar yadda amfanin haƙuri da kaɗan da Allah ya baka. Arrahatu yana haifar da hutu. In ka ce yau kai sai ka fi kowa arziki ko sai ka kamo wani arziki, zaka sha wahala a rayuwa. Amma in ka yarda da abin da Allah ya baka, zaka huta. Shine amfanin yarda da kaɗan da Allah ya baka. Malam, yana haifar da kwanciyar hankali, yana haifar da zaman lafiya. Ba za ka tada hankalinka ba. In ba haka ba za ka sha wahala, ƙarshe ita ɗore ka a kurkuku, ko ba haka ba ne? Eh, kanzun la yafana, ba zai kare ba malam. Wa inna tawadu ash-sharifi, ya ce kaga kaskantar da kai na madaukakin mutum, yazidu fi sharafihi, yana ƙara madaukaka ne. Kamar yadda anna takabbura al-wadi'i, kaga girman kan kaskantacce, shi kuma kaskantaccen mutum ya ringa girman kai, yazidu fi da'atihi, yana ƙara maka kaskanci. Mutum mai daraja in ya zama kuma yana ƙasƙantar da kai, sai kaga yana ƙara maɗaukaka. Ƙasƙantaccen mutum in ya yafa wa kansa gwadon girman kai, sai kaga yana ƙara wa kansa ƙasƙanci da wulaƙanci. Wa kaifa, ta yaya kuwa za a ce ba zai samu ƙasƙantuwa ba da wulaƙantuwa? Wa kaifa la yatawadu man khuliqa, ya ce ko ai wanda aka halicce shi min nutfatin, daga ɗigon mani, mazratin, mai wari, ai shi ya kamata ya kaskantar da kai. Wa kaifa la yatawadu man khuliqa, wanda aka halicce shi min nutfatin, daga ɗigon mani, mazra, mai wari, mai doyi, shi ya kamata ya kaskantar da kai. Wanda wa ahiruhu, an gane, wanda aka halicce shi farko digon mani mai wari, wa ahiruhu, ƙarshen sa, ya'udu jifatan qadratan, ƙarshen sa kuma zai zama mai mushe, mai doyi. Wa huwa bainahuma yahmilu al'azara, a yayin kuma da yake raye, an gane ko, a yayin da ake raye yana ɗauke da turoso ne. Yanzu duk cikin mu nan ba wanda ba turoso a cikin sa, bai gama narkewa ba ne, da an jima ka je ka zubar. Haka muke. To yanzu dan Allah wannan ne zai girman kai? Wanda aka halice shi da digon mani mai wari, ƙarshen sa mushe, kuma duk sanda yake rayuwa yake tafiye yana nan na gina turoso, dan Allah wannan ai shi ya fi cancanta ya kaskantar da kai. Shine abin da yake nufi mana. Me irin wannan ɗabi'ar shine ya kamata ya girman kai? Ya kamata ba. Wanda duk Allah ya halicce shi da irin wannan ɗabi'ar, shine abin da nan wai nusatar da yake. In ba ku manta ba, mun yi shi a can silsilata amalul qulubi ko mufsadatul qulubi ne, ya nuna mana irin wannan munin abin na girman kai. Dan mun yi, yana daga cikin silsilatu mufsidatul qulubi al-kibru ko, ya yi mana bayani akan girman kai, an gane ko. Duk mutumin da zai rinka tana hararo waɗannan abubuwan ba zai girman kai ba. Ya tunanin ga asalinsa, ga kuma ƙarshensa, ga shi a yanzu ma cikin yardar Allah, cikin hukuncin Allah, an gane, zai yi wahala ya raba ka da turoso da kake ɗauke da shi a rayuwarka. Dan da an jima za ka je ka zubar da shi, da an jima zai narke abincin ya zama turoso, ya gaji kana tiri tiri kana gudu, kana zuwa kuma ƙazanta za ka rinka fitar da ita. Wannan ne za ka rinka yi mutane girman kai? Allah ya datar da mu. Malai ce samita Aba Ya'la ya ƙulu, na ji Aba Ya'la yana faɗi, ina cewa samita Ishaq bin Abi Isra'ila ya ƙulu, ya ce shi kuma na ji yana cewa samita Ibn Uyaynata ya ƙulu, law qila, da za a ce akhriju hiyara hadhihi alqarya, ya ce da za a ce ku fitar da zababbun mutanen wannan unguwa ko zababbun mutanen wannan gari, la akhraju man la yu'rafu, in sun tashi sai ga suna fitar da wanda ba su sani ba. Wanda ba sani ba shi shine fiyayye a garinku. Dan in an ce ku fitar da wanda yake zababbe a garinku, hiyara zababbe, wanda ba sani ba yake fitarwa mala. In ka fitar da wanda ya sani ai ba zai fita ba. Sai ga wancan wanda aka raina ɗin nan kenan, wanda ake ganin shine ba kowa a unguwa ba, ba shi ake kora ba, to kuma su ne fitattun mutane, su ne madaukakan mutane. Wanda ake ganin ba koman komai ba ne, su ne masu daraja a wajen Allah. Wanda ake ganin ba za a iya kora su daga gari ba, ba za a iya kora su daga unguwa ba, mafi yawa za ka same su su ne da girman kai, saboda sun isa. Wanda aka rena din ake ganin a kora a unguwa, in ka bi diddige kaga su ne mutanen arziki. Ina fata an gane, shine abin da malam yake nufi. Yace wa an shadanil Quraizi wala tamshi fawqa al-ard illa tawadu'an, fakam tahtaha qaumun hum minka arfa'u, wa in kunta fi izzin wa hirzin wa manatin, fakam mata min qaumin hum minka amna'u. Wala tamshi fil ardi, kar ka ringa tafiya a doron ƙasa, illa tawadu'an, sai kana mai kaskantar da kai. Domin fakam, da yawa, tahtaha, a ƙarƙashin ta, qaumun, akwai wasu mutane suna nan a kabari a kwance, hum minka arfa'u, sun fika ɗaukaka. Wallahi suna nan da yawa.
Wanda sun fi ka ɗaukaka. Don haka kai ma yanzu a doron ƙasar nan, in dai za ka yi tafiya, ka ringa tafiya kana mai ƙasƙantar da kai, domin ƙarƙashin ƙasar nan dubun ne suna nan wanda sun linka ka ɗaukaka. Annabawa dai suna ƙasa, an gane, ga bayan Allah mu'minai dilli suna nan a ƙasa, a garinku ne, a ko'ina da ka sani. Za ka kana tafiya a doron ƙasa, ringa tafiya sadda sadda, ringa tafiya ka tafi da girman kai. Fa in kunta, in kana jin kai fi izzin, kana cikin buwaya a yanzu, wa man'atin wa hirzin, kana cikin tsari, wa man'atin, kana cikin inda ba wanda ya isa ya taba ka saboda tsaro da Allah ya ma, an gane ko? Eh, ga sojoji, ga dakarun kula. To ai fa kan mata da yawa wanda suka mutu, min qaumin, daga mutane, humuminka amna'u, sun fi ka samun wannan tsarin kafin su mutu. Abinda za ka ringa tunani kenan kafin ka mutu, duk tsarin da kake da shi, duk ɗaukaka da kake da shi, wala akwai wanda suka fi ɗaukaka, su ma suna ƙarƙashin ƙasar da. Kaga wannan shi ma zai taimaka ma wajen yi wa kanka wa'azi. Kana tunanin yanzu fa na samu tsari ne, yanzu fa ni wani maɗaukaki ne, an gane, ni ne shugaban ƙasa, an gane, duk inda ka tafi kana dakaran sojoji. Kafin ka mutu akwai wanda suka linka ka irin wannan izzar da buwaya, suna ƙarƙashin ƙasa, an gane, suna ƙarƙashin ƙasa, sun fi ka ɗaukaka amma sun mutu ɗin. Ina wannan tsari ɗin? Ina fata an gane, ina wannan tsarin? Kaga Allah ya sai mu za mu yi karatun nan, dan da yanzu ba za mu yi ba. Allah ya kamar ran Asabar ne, kaga yi ma yadda muka je Allah ya saukar da ruwa. Eh, to Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Eh, rahama ne, hadhihi rahmatullah, haka annabi ya ce. Kaga ana ruwa rahama ce yayin da yake sauka. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka ƙara ɗaukaka mu duniya da lahira. An shadana Abu Arubata aw Ibnu Qutaybata qala an shadana al-Musayyib bin Wadih an Yusuf bin Asbad, ya ce wakafa bi multamis at-tawadu irfatan, wakafa bi multamis al-uluwi sifala. Wakafa, ya isa, ya ishi mai neman kaskantar da kai. To neman da yake na kaskantar da kai ya ishe shi rifatan da kama. To wanda yake nema wa kansa kaskantar da kai, ƙoƙari yake ga kaskantar da kai, wannan ya ishe shi ɗaukaka. Wakafa bi multamisul uluwi sifala, ya ishi mai neman wa kansa ɗaukaka, shi kuma ya ishe shi kaskanci, dan kaskantacce ne malam. Sifalan kishiya ce ta ainihin mai rifatan can, mai tawalu ya ishe shi ɗaukaka. Tawalu nan da yake malam ya ishe shi ɗaukaka. Mai ainihin girman kai da neman ɗaukaka ya ishe shi kaskantuwa. حدثنا ابن خزيمة قال حدثنا محمد بن هشام المروزي قال حدثنا حفص بن غياث عن جعفر بن محمد عن أبيه قال، daga babansa ya ce hajjal Husayn bin Ali, Husayn dan Sayyidina Ali wanda yan Shi'a suka kashe shi. Kaji malam, shine gaskiyar magana, yan Shi'a ne suka kashe shi, suka zo kuma suna da nayin wai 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 za su ɗau fansarsa. A ina aka kashe Husaini? An gane ko? A Iraki ne malam. Eh, a Kufa ne, a Iraki ne, yan Iraki ne suka kashe shi. Amma yanzu sun zo suna yama ida a duniya, ku tafi Iraki, a can za a samu wanda suka yi Sayyidina Husaini. Ina fata an gane. Amma sun zo suna yama ida a duniya, suna ƙoƙarin su ɗau fansarsa. To ga za su ɗau fansarsa? Mu ɗin nan masoya Sayyidina Husaini ne. Duk Najeriya ba makiyin Sayyidina Husaini. Dan duk wanda yake son annabi yana son Ahlul Baiti. An gane? Dan zaka zo kai ƙarya shirin ta kama mu ce muna son ka, ko ba ka ba ne? Ƙarya zaka ka ce kai sharifi ne, gane haba haba da kai, kuma wani sun san ƙarya ne, amma ya rinka dan shayi dai, ko wataƙila kana da gaskiya, ko ba ka ba ne? A rinka ganin girman ka, a rinka ɗaukaka ka. Malam malam malam, dukkan mutane ne masu ƙaunar annabi da ƙaunar Ahlul Baiti. To kaga an zuwa ya mana gwanjan Shi'a, tunda in an ce an kafa ta ne dan a ɗau fansar waɗanda suka kashe sai na Husaini, to a kafa ta a can Iraki, kuma can ƴaƴan ƴaƴan waɗanda suka kashe sai na Husaini suke. An gane? Dan ba inda aka yi sai na Husaini duk duniya sai a Iraki, ba kuma wanda ya sa hannu a ciki, mutanen garin ne, ba mutanen kowane gari. Haka mai kibatar tarihi ya faɗa, kuma haka ya tabbata. Da Allah ana ganewa. Wannan jika na sayyidina Rasulullahi, bari ku ji tawalu'un da yake da shi. Hajjal Husainu, sayyidina Husainu bin Ali, sai da ya aikin haji 10 hijajin, shekara 10, aikin haji 10 yayi, mashiyan a ƙasa yake zuwa. Wani jubuhu, ga dawakansa in garmin dawakai, tuqadu ila janbihi, ana jin sa a ƙasa.
Ana jan su duk an musu ainihin ɗaurin siddi, an ɗaura su ba ɗaya ba ba biyu ba, amma saboda tawalu sai yake ganin kawai gari ne na Allah, zai je ainihin aikin haji. Ina fata daga Madina malam a ƙasa yake tafiya har aje kuma ya dawo a ƙasa saboda tawalu. An gane, saboda tawalu. Qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce rahimahullah, afdalun nasi, fiyayyen mutane, man tawada'a, wanda ya kaskantar da kai, an rifi'atin, yayin da Allah ya daga shi. Ba ka kaskantar da kai ba dan kai daman talaka ne, ba dole daman kai kaskantar da kanka ba. A ina yake ganin tawalu malam? Lokacin da Allah ya daga darajar ka kawai. Kai wani babban mutum ne a unguwa, a'a malami ne kai, dan alamomi ne, kuɗi ne da kai, sarauta aka baka, ɗaukaka ce, dan duk waɗannan hanyoyi ne na ɗaukaka. To yayin da Allah ya baka waɗannan ɗin sai muga kuma ka kaskantar da kai. Amma kai ba kawan kowa ba ne, dama dole ka kaskantar da kai. Ana ganewa? To shi sa shi ce ma afdalu, ai waye fiyayyen mutane? Wanda madaukakin ne, kowa ya san madaukakin ne, amma ga yana kaskantar da kai. Wannan shine fiyayyen kaskantar da kai. Wa zahida, kuma ya guji duniya, an ƙudratin, malam lokacin da yake da shi, shi ma yana da iko. Gudun duniya ba a yinsa sai Allah ya baka duniya. Allah sannan yake tabbatar ka guje ta. Amma talaka ne zalla kai, matsiyaci, kace kana gudun duniya, ina take to? Ina ka same ta? Da Allah ana ganewa? Ai hawan labari an taɓa ba mu ko waɗansu mutane da suka ko samarin nan guda biyu ko guda uku ne ko da wannan ya zo ya ce ranka ne da ina son gudun duniya. Malamin ne ya ce to ka same ta ne? Ai sai an samu duniya ake gudun ta. Ma baka samu duniya ba za ka guje ta? Ai talaka ne kai. Shine aka tafi sai da ya samu duniya. Shine ya tafi ya je, a taƙaice dai nake baku labarin nan, sai da ya auri yar sarki. An gane? Kuma sarkin ya raba garin biyu, ya ce na baka kai ma ka zama sarki. Ran da ya aure ta aka raba garin aka bashi, aka ce ya zama sarki, kuma sarki mai daraja irin na duniya. To da daddare ya tambaye ta ya ce na samu duniya. Ta ce ah, kamar batun ya ka samu duniya, yake tambayan matarsa fa. Ta ce kamar ya ka samu duniya, ka auri yar sarki lamba na ɗaya a yanzu a duniya, kuma a raba garin nan a baka sarauta. Ya samu nutsuwa da daddare ko nan nasa ya ɗauka, wacce duk duniya sarakuna ne suka zo neman ta. An gane? Da daddare tana bacci ya ɗau gwadansa, duk kayan sarautar nan ya zubar, ya ɗau gwadansa ya danna. Kaga ya guji duniya kenan. An gane? Ya ɗau gwadansa ba a san inda ya nufa ba. Shine gudun duniya da ba jama'a kuna shine batun da na malam yake wa zahida. Waye fiyayyen mutane? Shine allazi zahida an qudratin, wanda ya guji duniya yana da iko. Amma gudun duniya baka da iko, talaka dama dole guje ta. Wa ansafa, wane ne fiyayyen mutane? Shine wanda yayi afuwa. Ina fata an gane, an safa kenan. Shine wanda yake yin afuwa an kuwatin, yana da ƙarfin da zai rama. Malam fiyayyen mutane yake gama yana da iko malam, shi wani ne, ga kuɗi, ga isa, ga ainihin wato hanyoyin da yake da sunan da ne yanzu a kama kan ga daure ka daure ka har abada ba za ka fito da gurgugu ba. Yana da ikon ya rama duk abin da kai mara, amma sai ya ce na yafe ma. Wannan malam shine mafi me, an gane ko? Eh, shine mafi afuwar mutane, afuwar da aka fi ƙauna kenan. Amma akwai inda zaka yi afuwa an fi ƙarfin ka ne, karama mana, duk inda ka bi ba za ka iya ba. Kuma da yana da yadda zai din sai ya bi fansa. Ayya, wannan afuwar ka babu lada a ciki. Dan Allah ana ganewa, afuwa mai lada, afuwa da aka fi kaunarta, kana da yadda za ka rama, daga cewa na je kana yafe ma. Malam ya ce wala yatrukul mar'u tawadu'a illa inda istihkami takabburi. Malam ya ce mutum ba zai bar kaskantar da kai ba sai yayin da girman kai ya tabbata. An gane ko? Ya tabbata a zuciyarsa. Duk mutumin da kaga baya tawalu'u, to fa shi girman kan ma ya mame, yayi istihkami. Ka san ma ne istihkami? Ya ma samu gindin zama a zuciya, ya tabbata. To wannan mutumin ba zai taɓa yin tawalu'u ba. Duk wanda kaga baya tawalu'u, malam wallahi akwai tabbatar girman kai a zuciyarsa. Allah ya kiyaye mu da girman kai. Wala yatakabbaru ala an-nasi ahadun. Kaga kuma labari malam yake ta baka wanda suka fahimci rayuwa, ya ce ba wanda yake wa mutane girman kai illa inda ijabihi bi nafsihi, sai yayin da yake jiji da kansa, yake ganin shi a duniya shi fa ya fi kowa daraja. Yayin da duk mutumin da kaga yana wa mutane girman kai, to yana gani a karan kansa, an gane, yana jiji da kansa ne, yana ganin ya fi kowa ne.
Duk wanda kaga yana girman kai, to a karan kansa yana yi wa kansa ijab, shine yana ganin yafi kowa. Shi kuma wa ajabul mar'i bi nafsihi, kaga mutum yana yi wa kansa ina jiji da kansa, to fa ahadu husada aqlihi, to shi kansa jiji da kan nan nasa yana ɗaya daga cikin masu yi wa hankalinsa hasada. Kaji ba jiji da kai da mutum yake tare da shi, to ya ji da kyau, ya sani da kyau, an gane ko, wallahi hankalinsa yake wa hasada. So yake cutar da kai, so yake duk inda ka shige a ce ma mahaukaci ne kai. Jiji da kai ɗaya daga cikin maƙiyanka ne kai in baka sani ba, ɗaya daga cikin wanda suke wa hankalinka hasada ne. Amma ba don haka ba, don me za ka rinƙa wa kanka jiji da kai? Allah ka tsare mu. Wa ma ra'aytu ahadan, in ji malam ya ce wallahi ban taɓa ganin wani mutum ba takabbara, yayi girman kai, alaman dunahu, ga wanda yake ƙasa da shi.
Ina nan ina ta ɗaɗɗaka zunubai. Ka ji abin da za ka rinka hararowa ya kai mai hankali yayin da kai ƙaramin yaro, kaskantar da kai gare shi. Me dalilin kaskantar da kanka da kai gare shi? Za ka rinka kaddara a ranka, to ai yanzu na riga shi, kafin ya fara zunubi ni na fara, na riga shi zunubi. Wa idza ra'a man huwa misluhu, ka ji fa dabarun da ake gaya maka, yayin da kaga sa'anka, misluhu, da kai da shi duk ɗaya ne, a ilimi ne, a daraja ne, a shekaru ne, da kai da shi duk shekarun ku ɗaya, to addahu ahad, sai ka rinka kaddara shi dan uwana ne. To mutum ko zai kuma kaskantar da dan uwansa ne? Za ka rena dan uwanka ne? To fa kaifa yahsunu takabburul mar'i ala akhihi? Abinda za ka rinka kaddarawa kenan, zai yi ta yaya za a ga daidai ɗinka a ce ka ne wa ɗan uwanka girman kai? Eh, duk mutumin kirki, duk mai hankali ya ringa wa ɗan uwansa ko girman kai? To abinda za ka rinka kaddarawa kenan, wannan wanda kuka yi daidai da shi a kowace irin ɗaukaka ce ko menene, kaga sa'anka ne daidai da kai, sai ka rinka kaddara ɗan uwanka ne wannan. To zai yi kuwa ka rinka wa ɗan uwanka girman kai? In ji malam. Wala yajibu istihqaru ahadin, yace baya cancanta, baya zama dai, baya cancanta mutum ya rinka wulakantar da wani, bai halatta ba malam, baya waje ba. Li'anna.